Zan iya bayyana cewa ɓallar bidiyon wannan yarinya mai suna Shatu, wadda kasance 'yar shafin TikTok ne, wadda take bayyana abubuwa da kamar sauran 'yan mata na shafin TikTok ɗin, abin da ya shafi rayuwarta da kuma abin da ya dangance ta, da kuma tana nuna cewa ita mai abubuwan na rayuwa baya damunta, maganin mutane ma baya damunta. Amma sai dai zan iya bayyana cewa ɓullar wannan bidiyon nata abu ne wanda ya kasance mara daɗi ga rayuwarta, ga 'yan uwanta da kuma duk abin da ke faruwa a shafin social media. Saboda zan iya bayyana cewa a kwanakin baya bidiyon wata yarinya ita ma dai ya ɓalla. Still dai a kwanakin baya su Babiyana ita ma dai bidiyon ta ya ɓalla. Still dai bidiyon wata ma ya ɓalla. Still dai bidiyon Sadiya Haruna wanda ake bayyana cewa shi ma dai an bayyana cewa ita ce ba ita ce ba, shi ma dai ya ɓalla. Me yake faruwa a arewa ne? Me 'yan TikTok ɗin arewa suke nufi ne? Shin tonon asiri shine abin da kuke ganin cewa ya fi muku a cikin rayuwa? Wannan ya tona wannan asiri, wannan ya tona wannan asiri. Shin me abin burgewa ka fidda tsiraicin mutum a duniya, duniya ta gani ya ji kunyar duniya? Shin me abin burgewa a haka? Hakan gaba ɗaya ba na abin burgewa ba ne ba. A duk lokacin da ɗan uwanka ya wani laifi a ɓoye, sa'an nan kuma kai ka gani ka rufa mai asiri, kai ma ranar gobe ƙiyama Allah zai ba ma asiri akan wasu laifuka wanda kai. Amma idan kasance ka ga abin da mutum ya yi kuma kai burinka kawai ka yaɗa shi a duniya domin a ce wane mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne ba, ka san da cewa duk da daɗewa kai ma Allah zai iya tona ma asiri ko a nan duniya ko kuma dai a gidan lahira a gaban duniyar mutane gaba ɗaya, ka ji kunyar lahira gaba ɗaya. Hakan tamkar ba wani abu ne mai amfani ba. Ya kamata a ce idan wani ya aikata wani abu na laifi kamar irin wannan bidiyon da ake yaɗawa a cikin arewa, duk da cewa dai kudanci ba fiye aiwatar da irin wannan abu ba, hakan ya faruwa ne a arewa. A rufe asiri, lamarin ya riga da ya wuce, a manta da abin gaba ɗaya tamkar ma bai taɓa faruwa ba. Hakan zai fi sauƙi da a ce ana yaɗa irin wannan bidiyoyi suna yawo a social media. Ya dai kamata mu rinƙa jin tsoron Allah, sannan mu san da cewa mai ƙaddara takan iya faɗa kan kowa, duk da cewa dai in ɓera da sata, daddawa ma fa ita ma da warinta.